Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yin sahur. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Talata 30 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. A yau musulmi a Najeriya da wasu ƙasashen duniya ke cika azumi na 30 bayan da masu duba jinjirin wata suka ce ba a samu rahoton ganin jinjirin ba a jiya Litinin. A gobe Laraba ya zama 1 ga watan Shawwal ake sa ran gabatar da idin ƙaramar sallah a Najeriya, Saudiya da wasu ƙasashen duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sha alwashin tabbatar da tsaro a yayin shagulgulan bikin ƙaramar sallah a Najeriya. Mai magana da yawon rundunar Olumuyiwa Adejobi shine ya sanar da haka a jiya Litinin, wanda ya ce jami'an nasu za su tabbatar da an gudanar da shagulgulan cikin kwanciyar hankali a faɗin ƙasar. Babban bankin Najeriya CBN ya ce zai fara siyarwa da 'yan kasuwa dalar Amurka guda kan naira 1,101 yayin da yake ci gaba da basu dala 10,000 a kowace rana. Wannan dai wani mataki ne da bankin ya sake ɗauka domin karyar da darajar dalar Amurka tare da ɗaga darajar naira a Najeriya. Yayin da darajar naira ke ci gaba da samun karɓuwa, har yanzu ba a samu sauyi a wasu daga cikin kayayyaki a Najeriya ba. Idan ba a manta ba, a baya an samu ƙarin farashin litar man fetur wanda aka alakanta tsadarsa da hauhawar dalar Amurka, kamar yadda dillalan man suka bayyana a baya. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Edo, Philip Shaibu, ya zargi batun tsige shi da aka yi da batun aniyarsa na tsayawa takarar gwamna a jihar. Shaibu, wanda majalisar dokoki a jihar ta tsige shi, ya ce an tsige shi ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma hakan barazana ce ga demokaradiyyar ƙasar. Mutane shida ne suka rasa rayukansu yayin da sama da 20 suka jikkata a wasu haɗura uku da suka faru a jihar Ogun jiya Litinin. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar, Florence Okpe, ta ce haɗuran sun faru ne a sakamakon gudun wuce sa'a, saba dokokin tuƙi da kuma ajiye mota ba a gurbin ajiye ta ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.